إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora inda muka tsaya jiya. Mun ɗauko bayani cewa bikin maulidi wanda ake yi a cikin watan Rabi'il Awwal, bikin maulidi da ake yi a cikin watan Rabi'il Awwal, bikin maulidi wanda ake yi a cikin watan Rabi'il Awwal, wannan abu ne wanda bai da asali a cikin addinin musulunci, bai da tushe. Bid'a ce kagaggiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da ita ba, bai shar'anta ta ba, bai kira al'umma zuwa gare ta ba, sahabbansa ba su fahimci haka ba, tabi'ai da malaman musulunci da duk mutane na gari da aka yi a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yadda da wannan abu a matsayin addini ba. Daga baya wasu baƙaƙen 'yan bida'a suka zo suka ƙirƙiri ita wannan bida'a, suka shigar da ita addini. Wannan shine, babu daɗi babu ragi. Mun ɗauko bayani jama'a cewa duk lokacin da kace akwai wani abu kuma alkhairi ne, yana kusantar da bawa zuwa ga Allah, sannan kuma sai kace amma babu shi a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ita ce magana mafi haɗari da zaka faɗa a rayuwarka. Kace jama'a ga wani abu zai kusantar da ku zuwa ga Allah, za ku samu lada, za ku samu ɗaukaka a wajen Ubangiji, Allah zai saka muku da alkhairi, amma kuma manzon Allah bai koyar da ku ba, kuma wannan abu da zai kusantar da ku zuwa ga Allah babu shi a cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan magana ta fi kowace magana haɗari a faɗin duniya. Wannan magana idan ka ɗauke shirka da kafirci, babu maganar da ta kai wannan magana haɗari. Domin abin da kake cewa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai zo mana da shiriya cikakkiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wasu abubuwa na alkhairi masu kusantarwa zuwa ga Allah waɗanda karantarwar manzon Allah bata kunshe su ba. Wannan shine abin da kuke faɗa 'yan bid'a. Wannan shine abin da duk wani ɗan maulidi yake faɗa. Ya faɗa da fatar baka ko bai faɗa da fatar baka ba, ya faɗa. Ya furta a baki ko bai furta a baki ba, duk ɗan maulidi yana cewa ga wani aikin alkhairi mai kusantarwa zuwa ga Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karantar da shi ba. Abu ne na alkhairi zai kusantar da bayi zuwa ga Allah, za su samu lada, za su samu alkhairi, za su samu aljanna, za su samu sakamako mai girma a wurin Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karantar da su wannan abun ba. To mu kuma wannan ne ba mu yadda ba.
Jama'a, kun ji fa sabaninmu da ƴan mutane ƴan maulidi. Mu wannan shine ba mu yadda ba. A ce ga wani abu da zai kusantar da mu zuwa ga Allah wai kuma babu shi a cikin sunnar Manzon Allah, ƙarya ne. Wallahi babu. Babu yanda za a yi abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah a rasa shi a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji mu inda muka samu yaƙini, muka samu natsuwa. Wannan shine abin da ya haifar mana da nutsuwa da yaƙini da sanyin zuciya, cewa babu yanda za a yi a samu wani alkhairi wanda zai kusantar da mu zuwa ga Allah kuma wai a ce mana babu shi a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu yadda cewa wai alkhairi ne zai kusantar da mu zuwa ga Allah. Ba zai yiwu ba jama'a, ba za mu taɓa yadda da wannan ba, ba za mu taɓa yadda ba. Wa ya hana mu mu yadda da wannan? Manzon Allah ne da kansa sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa shi ya ce mana ma ba'athallahu nabiyyan, hadisin Abdullah ibn Amr kenan cikin sahihin Muslim, wannan lafazin Muslim ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ba'athallahu nabiyyan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah bai taba aiko wani annabi ba illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, face Allah ya dora wa wannan annabi nauyi cewa ya karantar da al'ummarsa duk wani alkhairi mai kusantarwa zuwa ga Allah, wa yunzirahum min sharri ma ya'lamuhu lahum, kuma ya faɗakar da su ya ja kunnansu game da duk wani abu da zai cutar da su a cikin addini. Duk wani annabi da Allah ya aiko sai da Allah ya ɗora masa nauyin ya karantar da al'ummarsa dukkanin alkhairi kuma ya tsoratar da ita daga dukkanin sharri. To jama'a, a ce dukkanin annabawan Allah sun sauke wannan nauyi, wato shugaban annabawa jagoransu limaminsu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a ce shine bai sauke wannan nauyi ba, shine ya bar duniya akwai wasu ayyuka na alkhairi da bai karantar da mu ba. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, ƙarya ne jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya karantar da mu dukkanin alkhairin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya kama hannun wannan al'umma tasa ya dora akan duk wani abu da zai kusantar da ita zuwa ga Allah. Don haka maulidi ƙarya ne, maulidi ƙarya ne, maulidi ba addini ba ne, maulidi ba aikin alkhairi ba ne, bikin maulidi baya kusantar da mutane zuwa ga Allah. Wallahi da yana kusantar da mu zuwa ga Allah, wallahi da manzon Allah ya koya mana. Wannan ita ce magana, kada ka daɗa kada ka rage. Wallahi da zai kusantar da mu zuwa ga Allah, wallahi da manzon Allah bai bar duniya ba sai ya koya mana. Haba jama'a, Abu Zar Al-Ghifari yake cewa wallahi, Abu Zar Al-Ghifari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wa ma min ta'irin yuqallibu janahaihi fi samaa illa allamana minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilma. Abu Zarrin al-Ghifari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wallahi idan tsuntsu a sararin samaniya ya motsa fuffukensa, idan tsuntsu ya kada fuffukensa a sararin samaniya, in dai akwai wani ilimi dangane da motsa fuffukensa da wannan tsuntsu yayi, in tsuntsu ya motsa fuffukensa a sama, in dai akwai wani ilimi da zai amfani wannan al'umma, Abu Zarrin al-Ghifari ya ce wallahi sai manzo Allah ya gaya mana. Wato abin da yake so ya nuna mana shine duk kankantar motsi, duk kankantar aiki, duk kankantar motsi a cikin ayyuka, in dai akwai wata ƙaruwa, akwai wata fa'ida ga wannan al'umma, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ƙasa a gwiwa sai ya karantar da al'umma ilimin da yake cikin wannan motsi saboda al'ummarsa ta fa'idanta.
To wannan shine, dan haka mu jama'a muna da yaƙini, muna da tabbas, ba ma shakka, ba ma kokonto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya karantar da mu duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya karantar da mu duk wani aiki na alkhairi da zai kusantar da mu zuwa ga Allah. Shikenan, magana ta ƙare. Bikin maulidi bid'a ce, bai da tushe a cikin addini. Jama'a, idan ba mu manta ba, a jiya akwai wani mutum da ya kira waya, wani ruɗaɗɗe ya kira waya, baya cikin hayyacinsa dai sosai, gashi kuma yana da matsalan network. Ya kira waya yana magana yana cewa ai Ibnu Taymiyya, ai a duba littafin Iqtida'us Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, a duba littafin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyya al-Harrani ad-Dimashqi, a duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ai za a gani, ai a duba shafi na 200 da kaza, za a gani Ibn Taymiyya ya ce masu maulidi in suka yi maulidi Allah zai ba su lada. Iya nan suke faɗa. Iya nan suke faɗa. Jama'a, idan ba ku manta ba, a jiya mun kai ruwa rana da shi wannan ɗan bid'a, kuma mun ba shi amsar da ta dace da shi. Subhanallah. Mun ba shi amsa wacce ta dace da shi. Muka ce a'a, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ga littafin sanan a hannunmu. Muka gaya wa shi wannan ɗan bid'a, muka ce masa mu ne muke da littattafan Ibn Taymiyyah. Idan kana neman littattafan Ibn Taymiyyah wajen mu zaka zo. Mu ne muka san Ibn Taymiyyah, mu muke da littattafan Ibn Taymiyyah. Wannan magana da kake faɗa cewa wai Ibn Taymiyyah ya ce wai duk masu aikata maulidi wai Allah zai ba su lada akan aikin maulidin da suke yi. Jama'a, ina ganin jiya ba za ku manta ba, kun ga yanda muka ritsa wannan bawan Allah. Muka buɗe littafin Ibn Taymiyyah, muka ja baki, muka fassara, muka ce shi ma ya buɗe nasa littafin. Muka ce ya buɗe nasa littafin daga inda yake, za mu karanta ya karanta ko mu karanta ya fassara. Muka zo muka tsaya da mutumin nan, muka yi yayi gaba. Ya ja ya tike a wata gaba wacce in yayi gaba ya san jama'a za su fahimta, za a gane cewa masharranta ne marasa tsoron Allah, suna wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarya, suna jingina masa abinda babu a cikin littafinsa. Ina fata muna fahimta. Amma wai ina ƙoƙarin yawwa. To, abinda Ibn Taymiyyah yake cewa gashi, nace masa ya duba shafi na 294 zuwa shafi na 295, ga maganar Ibn Taymiyyah. Ina ne Ibn Taymiyyah yace wai masu bikin maulidi, wai masu bikin maulidi wai Allah zai ba su lada akan bikin maulidi? Wai Ibn Taymiyyah ya ce wai ƴan maulidi wai suna da lada a wajen Allah. Lada? Inji Ibn Taymiyyah? Ƙarya ne. Zo ka karanta, buɗo littafin ka karanta mana. Abinda Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce fa ta'zimul maulid. Ina tunanin wannan ɗan bid'a in yana nan ya sake kiran mun an jima kaɗan, ko waninsa ya kira. In an jima kaɗan muka buɗe kira, ku kira mu mu sake tattaunawa, ina ga abin zai fi fitowa fili yau insha Allah ta'ala. Ibn Taymiyyah ya ce fa ta'zimul maulid wa ittikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim. Sai Ibn Taymiyyah ya ce li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce wallahu ta'ala qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabba wal ijtihad La alal biɗa min ittikhadhi maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam ida. Sannan sai Ibnu Taymiyya ya shiga yana bayanin cewa ma ikhtilafin nasi fi maulidihi, yana bayanin cewa gashi kuma ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da aka yi saɓani, watan da aka haifi manzo Allah abu ne da aka yi saɓani. Ya ci gaba da bayani. To bari mu fassara ita wannan magana. Ibnu Taymiyya ce fa ta'zimul maulid. Ibnu Taymiyya ce girmama maulidi ko girmama ranar maulidi, wattikhazuhu mausiman, a maida ita ranar idi, qad yaf'aluhu ba'dun nas, ya ce wasu mutane za su iya aikata haka, wa yakunu lahu fihi ajrun azim, kuma su samu lada mai girma. Yace li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba dan komai Allah zai ba su lada ba saboda abin da zukatansu suka kunsa na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da soyayyarsa. Ibn Taymiyyah ya ce la alal bid'a min ittikhadhi maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallama ida, ba wai bid'ar da suka aikata ta riƙar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin ranar idi, mai da ita idi, ranar haihuwar manzon Allah mai da ita idi, ba akan wannan biki Allah zai ba su lada ba. Allah zai ba su lada ne akan ƙauna da soyayya da girmamawa da ƙauna da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya da take cikin zukatansu. Shine na gaya wa shi wannan ɗan bid'a, nace Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai yi wahala ka samu wani malami mai adalci irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Malami ne mai tsoron Allah, mai adalci, mai ilimi, alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina ba da muna fahimta, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wai zai yi magana kan masu bikin maulidi, amma sai da Ibn Taymiyyah ya ware bikin maulidin daban, sannan kuma ya ware ƙaunar da soyayyar da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatansu daban. Ibn Taymiyyah ya nuna cewa bikin maulidi shine muke ce muku bid'a, amma soyayya da ƙauna da girmamawa da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatanku, wannan aiki ne na alkhairi mai girman gaske, kuma za ku samu lada a wurin Allah subhanahu wataala, kuma lallai Allah subhanahu wataala zai sakanta muku da sakamako mafifici akan wannan soyayya da take cikin zukatanku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a ku duba ku ga adalci. Jama'a ku duba ku ga adalci na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Bayan fa ya rusa musu bikin Maulidi, ya tabbatar musu bikin Maulidi bid'a ce, kamanceceniya ne da arna, kamanceceniya ne da Kirista da Yahudawa, bai da alaka da musulunci ko musulmi. Sai Ibn Taymiyyah ya dawo yayi musu adalci mai ban sha'awa. Yace amma fa ba fa ina nufin wai soyayya da ƙaunar da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatanku, ba wai ina nufin wannan fa ba ku da lada a wajen Allah ba fa. Ibn Taymiyyah ce a'a, ba haka nake nufi ba. Ƙauna da soyayya da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wallahu ta'ala qad yusibuhum ala hadhihi almahabbati wal ijtihad. Yace Allah ta'ala zai ba su lada akan wannan ƙauna da wannan yunƙuri da ƙoƙari da suke yi na ta'abiri kan soyayya da ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ya ce la alal biɗa, ba wai za su samu lada akan wannan bid'a da suke yi ta bikin maulidi ba. Min ittikhadhi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama ida. Kai na yi gaba ma har nake karanta masa jama'a idan ba ku manta ba. A jiya na yi gaba nake karanta masa shafi na 296 inda Ibn Taymiyyah yake cewa fa ammal lijtima'u fi amalil maulid. Ibn Taymiyyah ya ce a tare a ce za a yi bikin maulidi alal ghina, Ana waƙe-waƙe, warraqsi, ana rawa, wa nahwi zalika, ana wasu ayyuka na alfasha kama cakuduwar maza da mata da sauran ayyuka na saɓan Allah, wattikhadhahu ibadatan, kuma a raya cewa wannan ma ibada ce ana bautar Allah da ita. Yace fala yartabu ahadun min ahli ilmi wal imani anna hadha min al munkarati allati yunha anha. Yace babu wani mai imani da ilimi da zai yi shakkar cewa wannan aiki ba abin kyama ba ne a addini. Yace wala yastahibbu zalika illa jahilun aw zindiq. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi babu mai cewa wannan aiki mustahabbi ne sai baƙin gawurtaccen jahili aw zindiqun ko kuma cikakken zindiki. Ibn Taymiyyah yana cewa duk wanda ya ce maulidi mustahabbi ne ma jahili ne ko zindiki. Shine kuma zaka ce Ibn Taymiyyah wai ya ce wai ayi maulidi? Dan bid'a tunda baka da kunya. Ka saba tattaunawa da waɗannan mutane jigari jigari, waɗannan mashirmata, waɗanda suka tsaya suka jima suna ɓata kansu lokaci, ba karatu, ba ilimi, ba hujja, ba dalili. Ina ba da muna fahimta, wai kuma suna tunanin wai abin nan suke yi. Don haka jama'a ya kamata waɗannan 'yan bida'a idan za su tattauna da mu su dinga bambancewa, su gane cewa da wa suke magana da wa suke tattaunawa. Na rantse da girman Allah jama'a, ba kuri ba, ba cika baki ba, wallahi allazi la ilaha gairuhu, na rantse da Allah ba ni da sa'a a cikin faɗin Najeriya daga waɗannan 'yan bida'a. Wallahi ba ni da sa'a wanda za mu tattauna da shi. Na rantse da Allah ban da sa'a. Idan ina da sa'an tattaunawa a waɗannan 'yan bida'a, to sai dai a nemo mun malaman su irin su Ra'asul Jarima ɗin nan da irin wancan na Maiduguri ɗin can, waɗannan abin nan ɗin nan, irin wancan na Maiduguri da wannan limamin Abuja ɗin nan da makamantansu. Sai dai ku nemo malamanku. Amma ni dai na rantse da Allah na wuce ku turo min da yara. Na wuce ku aiko min da yara. Dan maganar da nake yi ba ta yara bace. Sannan matakin da kuma nake na tattaunawar ba na yara ba ne jama'a. Ba na yara ba ne. Ku tambayi malaman naku. Ku tambayi malaman naku. Wannan tattaunawa tawa ko wannan tattaunawa tamu da muke ɗaukowa ba ta yara bace. Ta wuce ku aiko mana da yara. Dole ku fito da kanku idan kuna so a tattauna, kuma ku wanke kanku a idan al'umma. Ku fito ku ba mu amsa. Ina ba ta muna fahimta jama'a. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, mu je abu na gaba. Abu na gaba, 'yan maulidi suna cewa wai Abu Lahab ammu Rasulillah, baffan manzan Allah, Abu Lahab Ibnu Abdul Muttalib, baffan manzan Allah Abu Lahab, wanda Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Wanda Allah ya saukar da sura guda a kansa shi da matarsa, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine musu albarka da shi da matarsa, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kafirci aka saukar da sura guda aka tsine masa albarka, aka tsine wa matarsa albarka. Ina ba da muna fahimta. Yau wai ka samu wai mai da'awa wai yana cewa wai su da'awarsu wai suna yi ne suna girmama dan bid'a, wai su ba su iya wai wulaƙanta dan bid'a ba. Ka duba ka ga jahilci da hauka da rashin sani. Ka duba ka ga jahilci da ƙidahumanci.
Wai dan bid'a wai mai yaɗa shirka, wai ana masa raddi, wai ana cewa wai da dukkanin girmamawa, da dukkanin wai girmamawa da mutuntawa. Wa kake girmamawa kake mutuntawa? Kai daga jin wannan ka san bai taɓa koyar karatu a hannun malamai ba. Daga jin mai wannan magana ka san bai taɓa tsugunawa gaban malami na gaske yayi karatu ba. Wai muna baka amsa kai shehiwa ne, amma tare da dukkanin girmamawa da mutuntawa. Wai ra'asul jarima ne wai tare da dukkanin girmamawa da mutuntawa. Jama'a da Allah ku yi haƙuri. Za ku ga ina tafiya kan ƴan bid'a, waɗannan kuma suna ɗan sauko da ni ina dawowa kansu. Saboda abin da suke yi abubuwan akwai takaici da ban haushi. Wanda kake tunanin ɗan uwa ne Ahlus sunna, yayi karatu, ya san menene sunna, ya san bid'a, ya san shirka. Kana farin ciki idan kaga yana ƙoƙari, yana kai farmaki ga 'yan bid'a, yana ba da amsa, yana warwarewa musulmi. Kana murna kana ganin abokin aiki, kwatsam ana cikin tafiya sai ya zo ya yi wata rafkanuwar da za ka yi mamaki. To wannan shine abin takaicin. Shine abin, amma dai bari dai mu ci gaba dai kan 'yan bid'a, kada mu cakuɗa. Jama'a suna cewa wai Abu Lahab, wai lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai wata baiwarsa ana kiranta Suwaiba. Wai Suwaiba baiwa ce ta Abi Lahab. Wai ta zo ta gaya wa Abu Lahab cewa ɗan uwansa Abdullahi ya samu ƙaruwa, an haifa masa ɗa namiji. Wato ta zo ta gaya wa Abu Lahab lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta yi wa Abu Lahab bushara, ta ce masa ɗan uwanka Abdullahi ya samu ƙaruwa, an masa haihuwa, ya samu ɗa namiji. Wai sai Abu Lahab yayi farin ciki, yayi murna. Da yayi farin ciki yayi murna, sai ya ce ke na ƴanta ki ma, saboda kin yi min albishir da haihuwar manzon Allah. Ku ji kowa wata magana kuma. Wata magana, ai lokacin ai bai san manzon Allah ba ne ma, amma magana ta tabbata. Bari dai mu karasa. Wai sai ya ce to ya ƴanta ta saboda yayi murna da wannan albishir da ta yi masa. To wannan ƴanta ta da yayi bayan ya mutu shi Abu Lahab din, sai ɗan uwansa Abbas ibn Abdul Muttalib yayi mafarki, ya gan shi fi sharri hiba ko haiba, ya gan shi a wani mawuyacin hali, ya gan shi cikin azaba. Sai ya ce masa ya kake ciki? Sai Abu Lahab ya ce masa wallahi tunda na mutu nake cikin wannan azaba, amma abu ɗaya ne kawai ya taimake ni, an shayar da ni muƙuryar ruwa, an bani ruwa na kurɓa saboda ‘yanta Suwaiba da na yi, saboda na ‘yanta ta lokacin da ta yi min albishir an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ji wannan labari, kun ji wannan labari. To a ina wannan labari yake? Muka tambaye su muka ce a ina wannan ruwaya take? Abun mamaki sai suka ce mana ku duba Sahihul Bukhari. A duba me suka ce? A duba Sahihul Bukhari. Muka ce tab, babbar magana kenan. A duba Sahihul Bukhari, suka ce a duba Sahihul Bukhari. To ga Sahihul Bukhari, kuma ga ma Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari na Ibn Hajar, Ahmad ibn Ali al-Asqalani. Ga Fathul Bari, ga kuma Sahihul Bukhari. To kaga ba matsala kenan. Zamu duba abin da kuka ce a duba. Zamu duba sosai da sosai. Amma abin da nake so ku gane, Abu na farko jama'a shine wannan kissa cewa tana cikin Sahihul Bukhari, wannan ƙarya ne. Babu wannan kissa a cikin Sahihul Bukhari. Abin da yake cikin Sahihul Bukhari wata ruwaya ce mursala. Wata ruwaya ce mursala. Imamul Bukhari ya kawo ta mursala, yace qala Urwa wa Suwaiba maulatun li Abi Lahab wa kana Abu Lahab a'taqaha fa arda'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama. Yace falamma mat uriyahu ba'd ahlihi bi sharri hiba, uriyahu ba'd ahlihi bi sharri hiba faqala madha laqit qala lam alqa ba'dakum ghayra anni suqitu fi hadhihi bi'ataqati Suwaiba. Wannan shine abin da yake cikin Sahihul Bukhari. Abin da yake cikin Sahihul Bukhari shine ruwaya ce mursala. Ruwaya mursala daga Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair tabi'i ne. Urwa ibn Zubair idan ya kawo wata magana wacce ta faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kiranta mursala, matuƙar bai ambaci sahabin da ya karantar da shi wannan hadisi ba. Da hadisin da tabi'i ya kawo abinda ba a yi akan idansa ba, kuma ya kawo ba tare da ya ambaci sahabin da ya rawaito masa ba, to wannan ana kiransa mursal. Dan haka ruwaya ce mursala, Imamul Bukhari ya ambace ta cikin Sahihul Bukhari. Ina fata muna fahimta. Da haka ba wai cikin abin nan ba ne, ba wai cikin abin da Imamul Bukhari ya yayi isnadin sa ba ne. A'a, daman aka ce maka Sahihul Bukhari, littafin Sahihul Bukhari, malamai sun yi ijma'i akan ingancin sa. Ana cire almarasil wal mu'allaqat, ana cire ma allaqahu wa ma arsalahu. Ma arsalahu al-Bukhari wa ma allaqahu al-Bukhari laysa fi hukmi sahih. Duk abin da Imam al-Bukhari yayi irsalin sa ko Imam al-Bukhari yayi ta'liqin sa, to baya ɗaukan hukuncin nan na ijma'i da malamai suka yi akan ingancin duk abin da yake cikin Sahihul Bukhari. Allah ya sa kuna fahimta ta, ɗaliban ilimi na san suna fahimtar abin da nake faɗa. To na farko, wannan ruwaya ce mursala a cikin Sahihul Bukhari, abu na farko kenan. Abu na biyu, babu inda ya zo a cikin Sahihul Bukhari annaha basharathu bi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Babu in ruwaya ce mursala, kuma mursalar ma babu inda ta ce ko aka ce ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu inda ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah, babu. A cikin Sahihul Bukhari a ruwaya mursala, ruwaya ta Urwa ibn Zubair, babu inda aka ce ita Suwaiba ita ta yi wa Abu Lahab albishir da haihuwar manzon Allah, babu wannan. Abu na biyu, cewa Abu Lahab ya ‘yanta ta, babu inda ya zo a ruwayar cewa ya ‘yanta ta ne saboda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ya ‘yanta ta ne saboda ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah, babu. Abin da ya zo kawai, kana a'taqaha Abu Lahab fa arda'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Wannan baiwa da ake kira da suna Suwaiba, baiwa ce ta Abu Lahab, Abu Lahab ne ya ‘yanta ta, kuma ita ce ta shayar da manzon Allah, shikenan abin da ya zo. Amma cewa ya ‘yanta ta ne saboda ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah, babu. Babu a cikin Sahihul Bukhari, wannan bai zo cikin Sahihul Bukhari ba. Ina ba da muna fahimta.
Sannan cewa ma wai ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ma babu shi a cikin Sahihul Bukhari. Wannan wani abu ne wanda ya zo a wasu littattafai na tarihi. As-Suhaili Al-Andalusi, wato Abdurrahman ibn Abdullah As-Suhaili, wanda aka haifa hijirar manzala sallallahu alaihi wasallama tana 508, ya bar duniya tana 581, a cikin littafinsa na Sira shine ya ambaci waɗannan abubuwa, amma ba Sahihul Bukhari ba. Wannan shubuha tana cikin abin da shi As-Suhaili ya ambata. Ana jingina shi zuwa ga ƙaryatun fil Andalus, wata ƙarya ce, wani ƙauye ne a Andalus, ana ce masa Suhail, shine ake cewa As-Suhaili. To Suhaili ne ya kawo ita wannan kissa cewa wai ya ‘yanta ta ne saboda ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce wai an shayar da shi muƙuryar ruwa saboda ya yi farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya ‘yanta baiwa. Duk wannan ƙarya ne, babu shi a cikin Sahihul Bukhari. Babu shi a cikin Sahihul Bukhari ta kusa ko ta nesa. Da haka ‘yan bid'a ya kamata ku dinga jin tsoron Allah. Idan ba ku da rabo cikin masu tsoron Allah, Allah bai sa kuna da rabon tsoron Allah ba, to da Allah ku dinga jin kunyar yin ƙarya a idan al'umma. Ku dinga jin kunyar yin ƙarya a idan al'umma. Idan kuka rasa tsoron Allah, to da Allah kada ku rasa kunya. Saboda kagan aka rasa guda biyun za a samu gagarumar matsala. Ga ba kunya kuma ba tsoron Allah, to kaga an samu matsala kenan gagaruma. Don haka idan kuka rasa tsoron Allah, to da Allah ku samu kunya. Ku dinga jin kunyar yin ƙarya a idan al'umma. Wa zai kawo mana Sahihul Bukhari ya karanta mana? Kai bari gaya muku wata magana, bari ku ji abin da Ibn Hajar yake faɗa. Yace kuma abu na gaba, ya za a yi a ce wai arne Abu Lahab mushriki wai yayi wani aikin alkhairi wai da ya amfane shi ranar gobe kiyama, bayan Allah ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ta'ala ya ce masalul ladhina kafaru a'maluhum, masalul ladhina kafaru a'maluhum karamad ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay zalika huwa ad-dalalul ba'id. Ina ba da muna fahimta. Bayan Allah ta'ala ya ce ayyukan arna ayyuka ne rusassu, Allah ya ce duk wani aiki na alkhairi da arne zai yi a wannan aiki ba zai amfane shi ba wajen Allah. Allah ta'ala ya ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamasali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu wama zalamahum Allah walakin anfusahum kanu yadhlimun. Allah ya kafa ka'ida, Allah ya yi bayani cewa babu wani aiki da mushriki zai aikata kuma wannan aiki ya amfani shi wannan mushriki ranar gobe kiyama. Ga Fathul Bari, ga abin da Ibn Hajar yake faɗa akan wannan ruwaya, cewa wai mushriki aikinsa ya amfane shi, ya ce a wannan ba zai yiwu ba. Ibn Hajar ya ce wa fil hadisi dilalatun ala anna al-kafir qad yanfa'uhu al-amalu salih fil akhirah. Yace wannan ruwaya mursala, wannan ruwaya mursala ta Urwa ibn Zubair tana nuna cewa wai arne zai iya amfana da wani aiki na alkhairi da ya aikata.
Ibn Hajar ya ce lakinnahu mukhalifun li zahiril Qur'an. Ibn Hajar ya ce a'a, wannan magana ta ci karo da zahirin Alqur'ani. Qala Allah ta'ala, Ibn Hajar ya ce Allah ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ta'ala ya ce duk wani aiki nagari da arna da mushrikai suka yi, to ranar gobe kiyama Allah ya ce za mu ɗaiɗaita shi, za mu watsar da shi, za mu wargaza shi, ba zai amfane su ba kuma Allah ba zai karɓa ba. Yace wa ujiba awwalan, an ba da amsa ta farko aka ce bi annal khabara mursalun arsalahu Urwa wa lam yadhkur man haddathahu bih. Aka ce wannan maganar cewa wai Abu Lahab ya an sassauta masa azaba saboda ya yanta Suwaiba a Sahihul Bukhari, saboda ya yanta Suwaiba shine kawai abin da ya zo cikin Sahihul Bukhari. A waccan magana kuma waccan tatsuniya da As-Suhaili yake faɗa cewa wai ya yanta ta ne saboda ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Hajar ya ce arsalahu Urwa wa lam yadhkur man haddathahu bi. Yace Urwa ibn Zubair shi ya faɗi wannan, ba bai faɗi wa ya gaya masa wannan labari daga cikin sahabbai ba. Dan haka ruwaya ce da'ifiya wacce ba a dogaro da ita, ba a tabbatar da komai da ita cikin addini. Yace wa ala taqdiri an yakuna mausulan, da za mu kaddara cewa wannan ruwaya ba mursala bace, mausuliya ce ingantacciya. Fallazi fil khabar ru'ya manam la hujjata fihi. Yace abin da ta kunsa aje a dawo a ƙarshe mafarki ne, wai sai wani yayi mafarki, sai wani yayi mafarki. Da haka mafarki kuma ba hujja bace a cikin addini, fala hujjata fihi, ba hujja bace. Yace wala allal ladhi ra'aha lam yakun idzaka aslama ba'du, me yuwa ma wanda yayi mafarkin a wancan lokacin ma bai musulunta ba. Mafarki na mushriki ya zama hujja addinin musulunci ba zai yiwu ba. Yace fala yuhtajju bihi, inji Ibnu Hajar fa. Ina karatu ne fa cikin Fathul Bari, yan bid'a ku daina zage-zage, ina jan baki ne ina fassara muku cikin Fathul Bari. Ina ba da muna fahimta, duk cikin bid'a ba za ku samu wanda zai muku wannan karatun ba. Dan haka wallahi gata muke muku, ku daina zama kuna sulfa mana a shari'a, ku tsaya ku saurara, ku ji yanda muke karatu muna jan bakin nan muna fassara muku. Wallahi wannan karatun zai gagari taron dandazon malaman bid'an nan duka. Da za ku taro tun daga rasul jarima, ku taro su, ku in ce ku kawo su kawai in ja bakin su fassara, za ku yi mamaki fa, za fa a yi abun kunya. Don haka da Allah ‘yan bid'a ku nutsu idan ana jan baki ana fassarawa, ku daina hauka kuna zage-zage, ku daina hauka kuna zage-zage, ku tsaya mu fassara muku. Yace wala allal ladhi ra'aha lam yakun idzaka aslama ba'du, wanda yayi mafarkin cewa wai an ga Abu Lahab a mafarki, kuma wai a mafarkin aka gani wai Allah ya sauƙaƙa masa azaba, kuma wai sababin sauƙaƙa masa azabar shine ya ‘yanta Suwaiba baiwarsa, kuma wai wannan baiwar tasa wai ita ce ta yi masa albishir da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa wannan baya cikin Bukhari din, babu shi a cikin Bukhari, har ma ita ruwayar mursala din ma babu wannan a cikinta, amma muƙaddara ma da akwai. Ibn Hajar ya ce musu to waye yayi mafarkin? Na farko dai mafarki a addinin musulunci ba hujja ba ne. Idan muka ce mafarki hujja ne, to mafarkin mushriki wanda ba a sani ba ya musulunta ko bai musulunta ba, ya za a yi kuma a kafa hujja da shi? Yace fala yuhtajju bihi, ba zai taba zama hujja ba. Yace wasaniyan, ya ce abu na biyu, ala taqdiril qabul, kai a kaddara ma mun karɓi mafarkin, fayahtamil An yakuna ma yata'allaqu bin nabiy sallallahu alaihi wasallam makhsusan min zalika. To zai iya yiwuwa duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne na khususiyya, an keɓance manzon Allah da shi. Bi dalili qissati Abi Talib, kama yanda ya tabbata a kissa ta Abi Talib, kama taqaddama annahu khuffifa anhu fa nuqila min al-ghamarat ila ad-dahdah. Yace kama yanda a keɓance aka sauƙaƙa wa Abi Talib azaba, aka ɗauko shi daga can ƙarƙashin jahannama aka kawo shi bakin gaba. Yace wa amma Iyadun faqala, amma alqadi Iyad shi kuma yana cewa in aqada al-ijma'u ala anna al-kuffara la tanfa'uhum a'maluhum wa la yusabuna 'alayha bi na'imin wa la takhfifi azab. Alqadi Iyad ya ce in aqada al-ijma', ya ce ijma'i ya kullu tsakanin malaman musulunci ala annal kuffara, inji Ibn Hajar fa, ya ce ala annal kuffara, cewa su arna la tanfa'uhum a'maluhum, ayyukansu na alkhairi ba za su amfane su ba, wala yusabuna alaiha bina'imin wala bitakhfifi azab. Allah ba zai ba su wata ni'ima ba a lahira, kuma Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba a sanadiyar wani aikin su na alkhairi. Alqadi Iyad ya ce an yi ijma'i, kaga magana ta kare kenan. Sai me kuma? Sai me kuma jama'a? To jama'a, saboda an ɗauke wuta tun ɗazu, akwai ɗan zafi da sauransu, ina ga zan tsaya a nan sai mu ɗora gobe insha Allah ta'ala inda muka tsaya. Mu muna karatu ne, muna bayanin abin da malamai suka rubuta da abin da malamai suka faɗa. Ɗan bid'a kai kuma dan ka surfo a shari'a, ai baka yi abin mamaki ba. Ai abin mamaki da zaka yi shine ka ba da amsa ta hankali ta ilimi. To wannan shine zai zama abin mamaki a matsayinka na ɗan bid'a, ya akai ka samu tunani da hankalin da zaka iya yin magana ta ilimi. Ina fata muna fahimta. A matsayinka na ɗan bid'a, ya akai kai magana ta ilimi ta hankali, wannan shine za a yi mamaki. Amma a matsayinka na ɗan bid'a dan ka surfo a shari'a, ka harbo ta maguzawa, kana ganin akwai abin mamaki a nan? Za a yi mamaki ka zo da wani abu na abin mamaki wanda ba a saba ba? Ai an riga an saba da wannan. Ai idan kuna so ku ba mu mamaki shine mu ga ɗan bid'a ya nutsu, yayi magana ta hankali, yayi magana ta ilimi. To a nan ne za mu ce eh kai wannan da mamaki, anya kun ga wani ɗan bid'a mai hankali ya tsaya ya nutsu yana magana ta ilimi. Amma dan ka surfo a shari'a, ka ce uwaka, ka ce kaza, to wannan me sabo a nan? Me sabo wai ɗan bid'a ya harbo a shari'a, ɗan bid'a ya surfo zagi? Akwai abun mamaki a nan? Ai shi ne abin da na gaya maka. Na ce ni ina ganin 'yan bid'an nan idan muka ce ku yi wani abu ba a shari'a ba, ba mu muku adalci ba. Wallahi muka ce wai ku zo ku yi magana ta ilimi ta hankali, gaskiya ba mu muku adalci ba. Dole dai mu bar ku ku ci gaba da surfo a shari'a ɗin nan kuna zage-zage, domin iyakacin abin da za ku iya yi kenan. Allah ta'ala ya datar da mu jama'a. A saboda yanayi na rashin wutan nefa, ina ga za mu ɗaga waya ɗaya ne kawai ko biyu, sai mu tara gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Za mu iya ɗaga waya ɗaya ko biyu insha Allahu ta'ala.
Za a kira WhatsApp call ne kawai. Kada a kira kai tsaye. WhatsApp call only.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Amana kana magana da Musa Yahaya Adam daga nan Ciranci.
Musa Yahya daga Ciranci. Muna maraba da kai.
Ina maraba da kai malam, kiran ki dai in ma godiya malam, Allah ya ƙara tabbatar da kai akan gaskiya da kan ƙaunar manzon Allah.
Amin, amin, amin Malam Isa, muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin, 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 muna godiya sosai, Allah ya amsa.
Amin, amin malam, nagode, nagode.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Baffa, masoyinka ne Ibrahim Muhammad Gabba na ƙasan Kamaru.
Malam Ibrahim daga Kamaru, muna maraba da kai. Bismillah Malam Ibrahim.
Malam, Allah ya kiyaye ka, sanu da himma malam, Allah ya kiyaye ka.
Amin, amin Malam Ibrahim. Amin, muna godiya.
Allah ya ƙara lafiya da ƙwarin gwiwa, muna tare malam.
Amin, amin, mun gode sosai. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin shek. Amin shek, amin.
Amin. To jama'a, bari mu dasa aya a nan saboda rashin ɗan zafi da muke ciki nan. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.